Na'am.
Ta ce malam, tana so a mata bayanin yadda ake yin sallar tasbihi.
To, guda biyar za mu amsa. Sallar tasbihi a wato wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba ma babbansa Abbas, ya ce zan baka wannan sallar tasbihin nan, wato idan ka yi shi, inda za a samu, wato ka dinga yin shi kowane shekara. Idan baka samu ba, ka yi shi a shekara, ko sau ɗaya a shekara a rayuwarka ka yi shi, Allah zai yafe maka, wato zai kankare maka zunubanka, kuma Allah madaukakin zai baka rahamansa. Salatu tasbihi, wato subhanallah subhanallah, ana yin raka'a huɗu ne. Kowane raka'a ana yin 150 ne. Kun gane? Kowane raka'a ana yin 150 ne. Yanzu ku bari don zai ci lokaci da yawa, zai ci min lokaci. Ku raka'o'i 300 ne, a abun na tasbihin 300 ne. To a kowane raka'a tasbihin nan za mu zo mu lissafa gobe insha Allah, za mu yi shi, zan yi shi a hankali sai ya zama mu je wani tambaya, tambaya biyar za mu amsa.
Wannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani mutum ne yake yanka dabbarsa, sai a lokacin da yake yanka ta sai ta bashi tausayi, sai ya ce Allah sarki. Wai ya halatta ya ci naman wannan dabban?
Ya halatta ya ci. Allah ya saka mishi da alheri. Wato wani ne ya zo zai yanka dabba, irin ya saku da dabban nan, kun gane? Wato abinda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan za ku yanka dabba, fa iza, wato in za ku yi fazabaha, wato ku wasa wuka saboda kar ku wahalar da dabba. Sa'annan kuma san shari'ar musulunci ana so dabban ɗaya fuskanci alƙibla. Sa'annan kuma mace ko namiji za su iya yanka, kowa zai iya yanka. Malamai suka ce mutum zai ce bismillahi sai ya goga wukan, ina fata an gane. Sun ce idan na hadaya ne, idan ya yanka shi ne ya ce bismillahi, in jini ya fito sai ya ce Allahu akbar. In ko kuma yanka wacce ake yi na ibada kamar yankan layya, in ya ce bismillahi sai ya ce Allahu akbar. Amma ordinary yanka wanda za a yi na ci na gida na wani harkoki haka kawai, in ya yanka ya ce bismillahi is okay, ina fata an gane, babu laifi. Amma in ya ƙara da cewa Allahu akbar, madalla wannan. Sa'annan kuma na mace za ta yanka, namiji zai iya yankawa. Sa'annan kuma ana so akwai waɗansu jijiyoyi a wuyan dabba, shi ake so mutum ya yanka shi, ya tsinka shi. To wannan shine yanka ya cika. Sa'annan kuma ko mutum ya yanka dabba, dabban ya tashi ya falla da gudu sai ya je ya faɗi, to malamai suka ce duka ya halatta, wannan zai iya ci. Amma ana cewa yanka ɗin ana so mutum ya yanka da wuri, idan yana da tausayi da yawa to ya ba ma wani ya yanka, domin garin tausayin zai zama zai wahalar da dabban, ba zai yanka dabban da wuri ba. Ana so daga ka yanka kirkirkir kawai a hisa a timina, ka yanka da wuri. Saboda haka ko mai gida yana nan ko baya nan, za ki iya yin yanka, ɗan gida zai iya yankawa, wanda ya balaga zai yanka, wanda bai balaga ba zai yanka, tsohuwa za ta iya yankawa, tsoho zai iya yankawa, yaro zai iya yankawa, matashi zai yanka, malami zai yanka. Wannan kaɗan daga cikin wato magana akan abun yanka, wallahu alam.
Mahaifiya ce ta mutu da fushin yarta. To yarta ta yi nadama, za ta iya neman gafarar mahaifiyar duk da ba ta raye?
Eh, malamai suka ce har in dai mahaifiya kai, amma wannan ta yi asara, babban asara ta yi wallahi. Sai dai kawai to tun da ba yadda za a iya, haka Allah ya shirya. Amma mu ma muna taya ta, lalle muna taya ta roƙon Allah, Allah ya yafe mata. Amma in ba haka ba, rayuwa ba zai yi kyau ba. Kuma ko ta ga rayuwa ya yi kyau, sai ta je ta gamu da bala'i. Ku duba fa amsar da ta faɗa fa, uwa da ta haife ta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya ɗauki mahaifiyarsa ya yi yawo, ya yi yawo, ya yi yawo da mahaifiyar, ya yi aikin haji. Ka duba aikin haji akwai wahala. Za ka iya yin tafiya aƙalla a ƙasa sai ka yi tafiyan over 1 kilometer. Na faɗa muku a taƙaice ne, akwai lokacin da muka taɓa yin tafiya, mun yi tafiyan kusan kilomita 10 wallahi. Da ni aka yi wannan lokacin da aka mutu a Saudiyan nan, lokacin na je aikin haji, lokacin mun yi tafiyan over kilomita 10 wallahi ne tafiya a kafa. Akwai wani tsoho yana bi na, wato abun kabar kawai. To irin wannan aikin Makka ba abun hawa, ya yi ɗaga babarsa, Ya yi duk shiga lungu da zai shiga yana ɗauke da ita. Da ya gama aikin ya je ya tambayi manzan Allah, ya ce ma'aikin Allah, na yi aikin haji da mahaifiyata, yanzu daga cikin haƙƙin da kuma a ka na ɗauke ta, a wuya na ɗauke ta, na goye ta a baya, aikin haƙƙin iyaye da ake biya na biya? Sai manzo Allah ya ce ai ko nishin naƙuda ɗaya baka biya ba. Kuma haƙƙi, wani ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya kamata na kyautatawa? Manzon Allah ya ce ummuka. Tambaya na biyu, summa bada ummuka. Ya sake tambaya har san da ya faɗa sau uku aka ce uwa. Na yi mamaki a ce yadda mata, ‘ya'ya mata suke da tausayi har ta bari mahaifiyarta ta mutu da fushinta. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Amma muna roƙon Allah, Allah ya yafe mata. Ga yanda za ta roƙi gafara inda Allah zai yafe mata. Ko Allah ya yafe mata ko Allah ya mata azaba, wannan kuma ganin daman Allah ne, ba a tilasta Allah. Amma ta dinga yin sadaka, ta dinga yin aikin alkhairi, ta dinga nafilfili, tana karanta alƙur'ani, tana cewa a kai ma mahaifiyarta, ta dinga nidama, ta yi tuba, ta dinga askar, tana karatun alƙur'ani, ayyukan alkhairi, tana sadaka, tana cewa na mahaifiyarta. Wataƙila in Allah ya ga dama ya yafe mata. Amma fa duk wanda mahaifiyarsa ta mutu da fushinsa, to fa ba kyau. Ba za mu ce ba za a yafe ba, kuma ba za mu ce an yafe ba, ba za mu ce ba, sai dai mu bar mutum akan hook. Mun yi hooking nashi ya gane. Domin a duniya in ka samu kuɗi yanzu baka ma iyayenka sun ji daɗi ba, me za ka yi da kuɗin? Duk abin da ake nema ana so ne ka ma iyayenka su ji daɗi, su yi farin ciki. Iyaye, ka duba tausayin uwa, uwa ida tausayinta nan, a ce mutum baya tausayinsa. Shi yasa ƴaƴan matan nan ku dinga kyautata ma iyayenku, ku wanke musu kaya, ku yi musu shara, ku musu biyayya, ku dinga gaishe su da safe. In kun tashi ku je ɗakin iyayenku ce ina kwana. Wannan gaisuwa, waɗansu ba sa gaishe da iyaye fa. Na san babu irin wannan anan, ko akwai? Babu ko? A'a, ban ji ba. Babu. Kuma iyaye fa, ko kin shekara 50 ne, idan kina da uwa dole dole ki mata biyayya. Ba wai don wata zata ce a na riga na aure ni kan yanzu ai ba sai na ma iyaye na biyayya ba. A'a, wannan dole ne zaki yi. Wallahu a'lam.
Waɗannan na neman addu'a ne.
Na'am.
Ta ce assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi da sauran yan uwa musulmi.
To, amin.
Ina so a sa jika na a cikin addu'a akan Allah ya tabbatar masa da abin da yake nema. Haza wassalam. Na biyu kuma take cewa malam, kanwata ce ba ta da lafiya tsawon shekara 1 kenan tana kwance, don Allah a sa ta a cikin addu'a, Allah ya saka da alkhairi malam.
To, a wannan duka dai addu'a ne suke nema. Wannan akwai abin da dan uwanta yake nema, to Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, Allah ya tabbatar da abin da yake alkhairi a gare shi, na sharri kuma Allah ka matsar masa. Kuma Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi da mu da ku gaba ɗaya. Sa'annan wannan yar uwanta wanda bata da lafiya, wato idan mutum Allah ya jarabe shi da jinya, wato ana kankare masa zunubai ne, ina fata an gane. Saboda haka kafara ne na rayuwa. Saboda haka ba haka ake so ba. Dan adam nan kana ganin shi yana walwala, da Allah ya tashi kwaf ɗaya kawai sai ka ga dan adam ya zama ba komai bane. Sai dan adam ya mutu ne za ku ga ba komai ba. Za ku gani yana nan ya shiga nan ya fita nan, yana mutuwa sai ka gani lokacin da zai fito cikin jatuman za ka ga hannunsa a dunkule, ya ce mi wari moftugo, na zo tara abu. Yana mutuwa in ka je ka duba hannunta, kika duba hannunta, za ki ga hannunta haka. Gashi abun da na nema a duniya na bar muku a duniya, kun ga hannuna babu komai. Psychology, hannuna ba komai, kun gani bakin ma a buɗe, in an zuba ruwa sai dai ka ga ruwa yana shiga, ko kuma ka ga kai dai zaka fitar da ruwa. Ruwa in ka zuba wajen kunne babu. Da in kika yi wanka ki share jikinki da towel, ki goggoge, ki shafa mai, yau kuma gashi nan ke ne ake ɗaura miki alwala. Da ke kike alwala, yanzu gashi ke ake ɗaura miki alwala. Da ke kike tsarki, yanzu gashi ke ake miki tsarki. Da ke kike wanka, to yanzu gashi ake miki wanka. Da ke kike juyawa, yanzu ke ake juya ki. Da ke kike ɗaura kaya a jikinki, yanzu ke ake ɗaura miki kaya. Kai, ɗan adam ba wani abu bane wallahi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba mu san lokacin da za mu mutu ba, ya kamata mu zauna a cikin shiri. Allah ka sa mu cika da imani. Kace
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. صدق الله العظيم.
وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan wata na Ramadan. Allah madaukakin sarki ka nuna mana ƙarshensa. Muna karatu a cikin Suratun Nur. Suratun Nur, wato abin da ake nufi da Nur, wato shine haske, saboda Allah ya ambaci haske a cikin sura, shi yasa ake kiranta Suratun Nur. Kuma mun gaya muku a karatun farko, wato ana son mace ta iya karanta shi, ba da ayoyi da yawa, ta iya karanta shi ko ta nemi fassarar shi, saboda hukunce-hukuncen da yake ciki. Yana da kyau a koya. Za a yi muku tambaya a kabari. In kuka ce karatun yana muku wahala, akwai tambayoyi da za a ma mutu a kabari fa. Idan bakin mutu ranar Juma'a ba, sai an miki wannan tambayan, sai an mini tambayan. Duk wanda ya mutu in ba ranar Juma'a ba, sai an mishi wannan tambaya. Za a tambaye ka, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Malamai suka ce idan kai bawan Allah ne, ka yi aikin alkhairi, kin yi aikin alkhairi, sai ki ce rabbi Allahu, Ubangiji shine Ubangiji na shine Allah. Za ki iya ba da amsa, kaga ba wahala ko? Amma ko kin iya amsan nan, in baki bi Allah da dokokin Allah ba, baki zauna gidan auren ki lafiya ba, sai mala'iku sun tambaye ki, sai ki ma mala'ikun ha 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 ha. Haka aka rubuta a cikin hadisi. In kin yi haka, sai mala'iku sai su take mutum da guduma, sai yayi ƙasa yana kakkarewa, sai ƙasa, sai mala'iku su ce ƙasa zaki ɓoye mai saba ma Allah? Sai ta ce ba ruwana, sai ta bulluko da shi ɓot. Gaibu ne, ba za ka gani ba. Azaban kabari gaskiya ne. Saboda haka ana nan sai mala'iku su tambaye ki tambaya na biyu. Ana zuwa ana binne ki, ana binne ki a kabari, mutane suna juyawa, sai mala'iku sai a dawo da ranki. Mala'iku masu tambaya sai su zo, wane ne ubangijinki? Zaki ba da amsa in kina da biyayya ma Allah, Ubangiji na Allah. Na biyu sai su tambaye ki, maza bu isa ilaiku, menene aka aiko a gare ki? Sai ki ce huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. In ke baiwa Allah ne, zaki iya amsa wannan, amma kin ga mai sauƙi ne ko? Amma idan ba baiwa Allah ba, sai amsan ya bace miki. Tambaya na uku sai a tambaye ki, sai a ce ma dinuki, menene addininki? Sai ki ce huwal Islam, shine addinin musulunci. Tambaya na ƙarshe na huɗu sai a tambaye ki ma amaluki, menene aikinki? Haka mala'iku za su tambaye ki. Malamai suka ce idan aka tambaye ki me aikinki, ba wai za ki zo ki ce a aiki na aikatau, ko kuma ki ce a aiki na ni ina da abun nan, ni yar kasuwa ne. A'a, wannan duka za ki sha. Amsan da zaki tambaye ki ma amaluki, menene aikinki, sai ki ce huwa qira'atul Qur'an. Kawai abin da suke so su ji, aiki na karatun Alqur'ani. To ga waɗansu mutane a duniya sun iya irga kuɗi, amma ba su iya karatun Alqur'ani ba. Me za ku gaya wa Allah? Kuɗin nan a duniya za mu bar shi, kayan ɗaki a duniya za a bar shi, akwatuna a duniya za a bar shi. Su fa kai wannan in kin mutu yanzu, wannan ba in an saka likafani fari an rufe mutum ba. To idan za a ɗauko Balisco ko Holland naki ko Super Wax ɗinki, a ce za a rufe kan mayafin kan gawanki, wata a wajen ta ce a haba, kar ku rufe da wannan, ku ɗauko su fafire, a ɗauko mai ɗan roba roba ɗan 1,200 ko 1,500, shi za ku rufe, kar ku rufe ta da mai tsadan nan. Haka ake yi ba. Abun takaici, abun da ka tsaya ka ɓata lokaci a gidan duniya, ba abin da mace Da man lotion. Ba a binne mace da lotion ko da carotene ko da wani cream ko da wani soap, wani sabulu, ba a binnewa. Wannan jikin in kuka matsa da shi kuka ce za ku dinga ɓata shi da bleaching, kuna mutuwa nan da nan zai sauri rubewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka karantar ku yi ma gawa da wanka da ruwan ɗumi, ko kuma ku mishi wanka wato da ainihin kafur, saboda ƙwari. Ganyen magarya yana tsantsame jiki, jikin mutum zai tsantsame, wato zai tsantsame. Kafur kuma zai sa ƙwari ba za su yi sauri su shiga cikin kabarin ba. In ba haka ba nan da nan, shi yasa wani bakinsa zaka ga an saka auduga a bakinta in ta rasu, zaka ga auduga a bakinta an toshe kunnenta, wani ma a yi a rufe idon ma zaka ga ido haka, kana buɗe gawa suka ji kara zana. Menene za ku tsaya kuna ɓata lokacin ku ba za ku koyi karatun Qur'ani ba? Ga ilimi yana da sauƙi, ga ilimi waɗansu ba a waya suke kira mutum, mala a ƙara min karatu, sai ana faɗa yana bi, ana faɗa yana bi. Ga ilimi zube yanzu, malamai suna nan, ga intanet, ga shi nan ainihin wata nan zaka duba a cikin midiya, zaka shiga ka samu ilimi, malamai suna zuba ilimi, amma wai ka ga mutum ba zai karanta Fatiha ba, balle sura, balle karatun Alkur'ani. Me aka yi suratul Nur, yawan ayoyinta bai wuce ko 80 ba ta kai ba. A ce wai yanzu ba za ku iya karantawa ba. 60 Allah ya ce 60, ka san su ne makaranta Alkur'ani qurra'u, saboda haka ya ce 64. Amma yanzu a ce wai ba za ki iya karanta suratul Nur ba. Yanzu idan na ɗauko 200,000 na baki na ce ki irga, don Allah ba za ki iya irgawa ba? Waye ba za ta iya irga 200,000 ba nan ta ɗaga hannu mu ba ta kyauta? Babu har yanzu kowa zai iya ɗaga irga 200,000. To me yasa ba za ku je ku koyi Qur'ani ba? Allah ka sa mu iya amsa tambayoyi wanda za a yi mana a kabari. To aka ce rannan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani wanda ake kiran shi Abdullahi bin Ubayyu bin Salul. Abdullahi waye? Manzan Allah ya bar Makka saboda rikicin su Abu Jahil, su manya-manyan Qurayshawa, su Utbatu bin Rabi, Asi bin Wa'il, su An-Nadr bin Haris, su ainihin Abu Sufyan, manya-manyan Qurayshawa mutanen Makka. Ya hijira ya bar garin, ya zo ya samu ya shi kuma a Makka, kuma a Madina kuma sai ya haɗu da munafiki. Munafiki ba kyau. Munafiki ba me? Munafurci ba kyau. Don Allah mata ku daina munafurci. Na san nan babu, amma dai a gaya ma mata su daina munafurci. Ko a gidan buki a daina gulma, ko a gidan barkatu a daina gulma, ko a gidan aure a daina gulma. Ba kyau, gulma ba kyau. Allah ya yi magana ya ce akwai azaba, wailul li kulli humazatin.
ويل لكل همزة لمزة.
Allah ya ce bone ya tabbata, shiga uku ya tabbata ga mai humazatin lumaza, wato mai zunɗe, mai yafuce, duka sun shiga ciki. Menene?
الذي جمع مالا وعدده.
Su ne waɗanda Allah ya ba su arziki wa adada, ba sa taimako da arzikinsu.
يحسب أن ماله أخلده.
Ai in Allah ya baka dukiya ko ni'iman duniya baya tabbata. Suna tsammanin wannan dukiya da Allah ya ba su wato za su tabbata, ko kuma ai abin da Allah ya baka ko ka mutu ka bar shi, ko ya ƙare ya barka, ko kuma idan ka taimaka ka tafi a daidai abin da ake buƙata. Ya sabu anna malahu, suna tsammanin dukiyan akalada zai tabbata.
كلا لينبذن في الحطمة.
Allah ya ce ba haka ba ne, wato suna so su tafi wutan hudama ne.
وما أدراك ما الحطمة.
Wa ya sanar da kai abin da ake nufin da wuta hudama?
نار الله
Muqada. Allah ya ce wutar Allah ce wacce ake rurruta ta, ake hura ta. Aka ce mala'iku masu hura wuta. Allah ya ce musu ku hura wutar jahannama. Da suka hura wutar ta yi jazir, ta yi jazir, ta yi jazir. Haba, suka ce Allah mun hura wuta. Allah ya ce ku ɗanɗana wutan. Sai suka ɗanɗana wutan.
Allah ya ce ta huru, suka ce a'a bata huru ba. Sai ya ce to ku ƙara hurawa, to kan kun ce bata huru ba. Aka hura wutar jahannama, aka hura ta sai ta zama bulu bulu. Ko a gidanka yanzu ka hura wuta garwashi, zaka ga wutan wata rana yana yin bulu bulu, kore kore, ko ba ga ba ne? To bayan da ta zama jazir ɗin nan sai ta koma wato kore kore, wani dan bulu bulu haka. Yaya ta yi? Ya ce ku ɗanɗana wutan. Suka ɗanɗana suka ce a gaskiya wutan bata yi ba. Aka ce to ku sake hurawa, suka sake hura wutan. Wutan da ta huru ta huru sai da ta zama baki wuluk. Tartsatsin wutan inda Allah yake faɗa ka annahu
كأنه جمالات صفر.
Ya ce tartsatsin wutan da aka hura ta ka annahu jimalatu sufur, kai ka ce wato raƙumi ne cike da lodin kaya, shine wutan da aka tanada masu saba ma Allah za su shiga wannan wuta.
ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce shiga uku bone, shiga uku ya tabbata ga mai ƙaryata abin da aka faɗa a cikin Alƙur'ani ko tarihi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wuta ba abun wasa ba ne. A yi ƙoƙari mu kare kawunanmu daga wannan wuta. Duk wani malamin da zai yi wa'azi da wuya ya gama wa'azi bai kawo maganar wuta ba. Duk wani malami mai wa'azi da wuya ya gama wa'azinsa bai kawo maganar aljanna ba. Duk wani malami da zai yi wa'azi ba za ka gama wa'azin nan ba sai ka yi sha'awa ina ma da in an ambaci mutanen kirki ka zama. To fa sai kun abodin wutan nan, sai kun kauce ma wutan nan. Shine ta aikin alkhairi. Wannan watan Ramadana goman ƙarshen nan, wallahi kar ku yi mistake. In ni ne ku wallahi ba zan yi ƙara bacci ba. Tun da ban iya Qur'ani ba wallahi ba zan ƙara bacci ba. In ni ne goman ƙarshen nan wallahi da ni za a yi zubar gado da daren. Abin da ke nufi da zubar gado, wato inda na ga daren ta fara tun daga mangariba ido na ƙyan, gara ma ka sha Nescafe, ka sha shayi, in kana jin bacci ka yi bacci da rana, da dare ka raya daren. Ba sai ka zo masallaci ba, ko a ɗaki mata ku yi a ɗaki. In kuma za ku je da mai gidanki, ki je da mai gidanki, kar ku je ke kaɗai. Saboda waɗansu suna zuwa suna yin, in an zo wajen tahajjud, waɗansu suna zuwa suna kama 'yan mata. To amma za mu saka jami'an tsaro, kuma za mu roƙi jami'an tsaro su taya mu a wannan waje, domin in za mu gudanar da irin waɗannan ayyuka za mu gaya muku a wajen karatu yadda za a tsara wajen, kuma wajen ya tsaru da kyau successfully, domin a yi ba a cutar da wata ba, ba a cutar da wani ba. Kuma kun ga inda suke ba mu taimako, kuma jami'an tsaro suna ba mu taimako ƙwarai da gaske. Muna godiya ma jami'an tsaro na Najeriya da waɗanda suke kusa da mu da waɗanda suke nesa. To Allah ya saka musu da alkhairi. To ko shakka babu kada mu yi wasa da wannan daren goman ƙarshe, mu nemi daren Lailatul Qadari. To yanzu bari mu je mu ji abin da ya faru. Kace
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Allah ya ce waɗanda suka zo wato da bil ifkin, wato wanda suka zo da ƙirƙiran ƙarya daga cikinku, Abdullahi bin Ubayy bin Salul. Manzon Allah ya tashi ya yi hijira daga Makka ya tafi Madina, sai je sama yana so a bashi sarauta na Madina. Saboda haka da manzon Allah ya zo, mutane sun ga umarni daga Allah, ana ba da umarni amsa daga Allah, ina zaka zo kana bin wani kuma? Sai shi kenan sai aka koma bin manzon Allah. Ashe shi haushi yake ji waɗannan mutumin Jomirawo, yana jin haushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bai kamata ba, ya kamata shi a bashi mukami. To sai ya shiga shiryawa fa tukku, duk inda zai ma manzon Allah zai kada kafan manzon Allah zai kayar, kuma tare da shi za a zo masallaci, amma yana tare da manzon Allah. Wata rana ɗansa, wata rana bai da lafiya, cikinsa ya kulle, yana ta kuka, wayyo ciki na zan mutu, wayyo ciki na zan mutu. Ɗan ya zo a guje, ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aikin Allah, ga Abdullahi bin Ubayy bin Salul, wato babana, manzon Allah ka mini addu'a a ruwan akushi, ka mini addu'a a ruwa in kai ma babana, wataƙila idan ya sha wannan ruwan, in ya sha cikin shi zai samu lafiya, jikin shi zai samu lafiya ya warke, ko jiji samu sauƙi. Da manzon Allah ya ce kawo ruwa, aka kawo ruwa. Manzon Allah, ka duba bakin manzon Allah, idan ka sha ruwan alwalan, sauran ruwan alwalan manzon Allah, ba kai ba ciwo, ba kai ba ciwo. Ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na taba gaya muku a tarihi, jini a manzon Allah wani ya yi ƙaho, manzon Allah ya yi ƙaho ya ba ma wani ya ce je ka adana jinin nan, wato ka bizne shi a can gefe. Shi manzon Allah bai bashi umarni ya sha ba, amma da ya yi kwana kawai ya je gefe kawai, da ya ga ba kowa kawai sai ya kurɓe jinin.
Wata mata ma tana aiki a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fitsarin an ce ta sha fitsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fitsarin kamar ruwa, shi ba irin fitsarin mu ba ne, hamami baya yi. Ta ɗauka kawai ta kwankwaɗa ruwan ta shanye tas. An ce tunda ta sha wannan ruwan lafiya har ta mutu. Shi ma da ya sha jinin ya ce wallahi tunda na sha jinin lafiya sai na ji na yi ƙarfi fiye da inda nake, tunda nake har na koma ga Allah lafiya nake da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya taba jikinka fata da fata, jikinka ba zai taba wuta ba. Amma yayi addu'a ya ɗauka aka bayar saboda yana ƙin manzon Allah. Yaron ne je kai mishi ya ce ga addu'a ka sha. Sai ya ce daga ina ka samu wannan addu'an? Sai ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na je na roƙe shi na ce maka addu'a. Yaron yana murna yana jin ko zai yi irin godiyan nan. Sai ya ce masa ai da ka kawo mini fitsarin uwa ka yafi da wannan. Sai ya zubar da ruwan. So addu'a ruwan manzon Allah ya sha rage ga sha ka more. Amma a ce wai ma addu'a ma yayi baki mai albarka annabin Allah na ƙarshe, sannan amma ya faɗi wannan kalma, maƙiyin manzon Allah ne. Har wata rana ɗan da ya mutu, ɗan ya zo ya roƙi manzon Allah, ce manzon Allah ka ɗauki mayafi ka bani aro, ka bani mayafi manzon Allah in ji a rufe babana ko zai samu sauƙin azaba. Manzon Allah ya ɗauki mayafin ko ya bashi. Ya ma manzon Allah tukku, ya ma manzon Allah kaidi, ya yi ƙulle-ƙulle. Shine wata rana aka tafi wannan yaƙi da ake dawa na Banu Mustalik. Da aka tafi ga yaƙin, bari ku ji tarihin yaƙin. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato
Da tawaga suna dawa daga yaƙin Bani Mustalik. Bani Mustalik munafikai sun shirya cewa akan aje a zo a farma mutanen Madina. Qurayshawa wato su zo, wato an shirya a zo a farma su Bani Mustalik din, sun zo su farma mutanen Madina su kakkashe su sabon manzon Allah. Sai manzon Allah labari ya isar wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'a, kafin su zo su kawo mana hari gara mu je mu rama mu tare su, don in suka zo Madina za su cutar da mu, saboda kaga Madina capital city ne, ba zai yiwu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita wato a
2 ga watan Shaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da zuga na sahabbai. Lokacin hijira yana da shekara 6 bayan hijira abun ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka je wani wuri wanda ake kiran shi Ma'ul Muris. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zauna a wurin, wato suka yi base a wurin. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jagoran waɗannan mutane Bani Mustaliq, wato jagoransu wato shine Haris binu Birara, Haris binu Birar, wato shine jagoran waɗannan da za su zo su farma sun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shine shugabansu na Bani Mustalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo sai suka yi base. To wurin da suka yi base, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zauna a wani wuri wanda ake kiran sunan wurin wato Ma'ul Murisi, wato wurin suka zauna. Sannan wurin din yana boda da Makka, yana boda da Jidda, yana boda da Madina. Tsakanin daga wurin hanyar ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za su yi tafiya, za su tafi, za su je, za su yi hijira, wato ta akwai arewa maso gabas, wato ana kiran sunan wurin akwai wadi, wani kwari, akwai manya-manyan duwatsu guda biyu, wato kaman dala. Saboda haka an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam gefen wurin ya bi ya wuce lokacin da yake hijira daga Makka, wato zai tafi Madina. Sa'annan mutanen, idan mutum zai tafi aikin haji, in mutum har zai tafi aikin haji, to in zai bi tsakanin, in zai bi kusa da wajen, in zai bi ta gefen, in zai tafi Madina, to wurin inda su manzon Allah suka yi base din ba zai wuce kilomita 20 ba ne zuwa bakin hanya. Amma idan mutum daga ƙasan Iraki ko daga Busra ya fito, wato zai je Madina zai yi tafiyan kamar kilomita 100 ne kafin ya je wajen. Amma tsakaninsu daga inda za su je, malamai suka ce a ƙayyade kamar adadin kilomita da za a yi a ƙafa, inda za a ƙayyade to duka duka ba zai wuce kilomita 200 ba ko 200 wato da 50, ba zai wuce wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗan tsaya a wurin briefly, an ɗan tsaya bari a ɗan huta, an ɗan tsaya bari a huta a ɗan sarara. Tsayawa domin a huta a sarara ɗin, me zai faru? Kawai sai kawai Nana shi sai ta ce bari ta shiga. Ta shiga, kafin ta fito sai ta zo ta samu runduna sun tafi. Saboda lokacin ta shiga, amma sai ta taba abun wuyanta, sai ta ji babu abun wuya, sai ta ce ashe ta yi mantuwa inda ta shiga wajen da za ta biya buƙata. Sai ta koma wajen ta je ta duba ko abun wuya ya tsinke a wajen ne. Ashe abun wuyan ba a wajen ya tsinke ba. Saboda haka sai tana ta neman wannan abun. Su kuma mutane masu ba da umarni a cigaba da tafiya sun ga lokacin da ta shiga, amma ba su ga lokacin da ta fita ba. Saboda haka sai suka ba da umarni a tashi runduna a cigaba da tafiya. To an tashi a rundunan za a cigaba da tafiyan. Saboda haka ana tafiya, ana tafiya, an yi nisa, an ce bai wuce sa'a awa ɗaya ba da tafiyarsu, kuma da asuba ne. Saboda haka Nana Aisha sai ta ji, sai ta zo sai ta gansu sun yi nisa, madadin ta kira su ta ce kai, kaga ba zai yi ba, saboda ita ce uwar muminai. Kuna ganewa ko? Saboda haka ita ce uwar muminai na duniya gaba ɗaya. Saboda haka sai Nana Aisha sai ta kwanta, sai ta samu waje sai ta kwanta. Sai Safwan, ana kiran shi ma dawaki, wato shine in an yi dandazo, mana in an zauna an yi taro, kafin a tashi a wajen, kafin a tashi, to wani zai manta da wani abu. Idan ya manta da abunsa, to zai zo ya duba shin waye ya manta wani abu ya ɗauka. Yana zuwa da raƙuma da akalan, yana riƙe da ita, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, sai ya zo kawai sai ya ga abu baki na kwance. Da ya ga abu baki na kwance, na nan shi take faɗa hadisin, ta ce wallahi babu abun da na ji sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ce wannan abun nake ta ji ake yi, ni ban ji wani abu ba ana yin wannan. Ta ce to ni abun ban ji komai ba, sai na ga an kwantar mini da raƙuma, sai na hau raƙuman. Da na hau raƙuman, Safwan yana turo wannan raƙuman muna tafiya. Abdullahi bin Ubayy bin Salul yana kaɗa doki, ya gani ya ce ma'adalla, hanyar makirci ya samu. Sai Abdullahi bin Ubayy bin Salul sai ya zo ya ce ai ya rantse da Allah ya gana na Aisha da wannan Safwan, ya ganta suna zina turmi da tabarya. Kowa sai ya ji maganan wani iri daram. Kaga maganan babban gida, maganan babban mutum, maganan babban gida, maganan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya ji maganan durum. Mai neman magana kuma ya ce ai daman mata ga suke. Kasa akwai shi yasa a dokan musulunci in an zo muku da labari ku daina yada magana, ku tsaya sai kun bincike gaskiyar labari. Qur'ani a suratul Hujurati,
يا أيها الذين آمنوا.
Allah ya ce ya ku wayanda kuka yarda Allah Allah ne.
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Ya ce in wani ya zo muku da labari in dai na ƙarya ne ya tabbata fasiki, amma in ba na ƙarya ba shi ba fasiki ba ne. In ja'akum fasiqun, in wata ta zo muku da labari ga yadda ake,
فتبينوا.
in an zo muku da wata labari fatabayyanu, ku nemi binciken labarin.
أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Idan ba ku yi bincike ba, in ji Allah, za ku wayi gari kuna da kun sani da ba ku yi wannan ba. Shine idan kuna zaune da ƙawaye, ka san mata ba sa rabuwa da gulma. Kina zaune zuciyanki a kwance, kin tashi lami lafiya, kin karya da safe, kin ci indomin ki ko kin ci taliyanki ko kin ci sha ɗumamenki ko kin ɗan sha shayinki ko kin ɗan sha ruwan buninki ko kin ci dankalin jakin magama ko kin ci dantakolo, kin ɗan ci abunki, kin ɗan karya ɗan kumallonki, kin ji daɗi, hankalinki a kwance. Sai wata ta zo kawai sai kiga ta shigo gida kamar abun arziki. Assalamu alaikum. Sai wa alaikum assalam. Sai ta ce ai bari in gaya miki, oh na ji wance ta dinga gulmanki, Wai ke kaza kaza, ke matsiyaciya ne, ke yar banza ne, ke barauniya ne, a nan ke yar iska ne, ke menene menene, a nan ma mijin ke kore ki, ya zo ma ya ce ma zai sake ki, ma ni ne na zo, wai ina aka zo wata ne wata zo ta ba da haƙuri. To idan an gaya maka irin wannan labarin, ka yi bincike. Ko wani ya zo ya gaya maka ya ce matanka tana ɗiban katsin ke, yadda Allah ya tsara yadda za a yi binciken, wanda ta gaya miki wannan, yanzu ga waya cikin sauƙi, abinda za ki sai ki buga waya, tana gidanki, sai ki kawo mata abun sha da abun ci, kawo mata drinks, ki kawo mata ko Five Alive ko wani juice ko Chivita ko wani Eva ko wani abu ne mai daɗi, ki aje mata tana ci. Sai ki ɗan koma ɗaki, kina shiga sai ki shiga bedroom, sai ki ce, "Wance, hello." Ta ce, "Na'am." "Assalamu alaikum." Ta ce, "Alaikum salam." "Dan Allah ki nemi izini wajen mai gidanki, ki ce ina nan ganki dan Allah, ko kuma idan bai yadda ba ki gaya mini amsa yanzu yanzu nan za mu zo, ni zan kira mai gidana zai bani izini. Kar ki fita sai da izini mai gidanki." Kuna tashi, idan ita ne ta zo, dama wannan tana nan tana cin, kin ba ta abu, tana zazzare ido tana cin nama, ko ba kamar ta farfada ƙarya ta sa hankali ki ya tashi. To sai ki bata tana ci, tana ci ɗin nan, sai wannan ta shigo ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Awwa, sanda zuwa, sanda zuwa. To abin da zaki yi, wato sai ki ce mata, sai ki ce, "A wance, maimaita maganar nan da na jikin faɗa mana, maimaita maganar nan da na jikin faɗa." To za ta fara, "A baki daga ban maganar nan, a'a wance dan maimaita maganar da kika faɗa. Haba ke, wannan dan maganar da na faɗa, haba ni ban san kin ɗauki abun da zafi ba, me kuma har da sai an tara mu ana tana ce a ki maimaita me ta faɗa." Sai ki ta fara tana gyara murya, ce, "Maimaita abun da kika faɗa." Malamai suka ce daga nan wallahi kika ta ba za ta ƙara ba. Idan ta ki faɗa, ke ki ce za ki faɗa, sai ki ce, "Ba ke kika ce mini wance ta ce kaza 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 a kaina? Ba ke kika faɗa ba?" Za ta fara cewa a'a. In gaskiya ta faɗa za ta ce gaskiya, idan ba gaskiya za ta ce, "A'a, ni ai ba haka nake nufi ba, ni wallahi ban ma san abun haka ba ne, ni ai
Abun da na ɗauka cewa, wallahi ni na ɗauka cewa wannan abu ne kawai, abu ne wanda na ɗan faɗa don a gyara, ai da ke da wance ba mai shiga tsakaninku. Kaji munafuka. Manzon Allah ya ce duk wanda kuka yi haka kun yi maganin gulma, gulma ya daina shiga tsakiyanku har abada, ba ta ƙara kawo miki gulma ba. Za ta ce wance in na kawo mata sai ta kunyatar da ni. Amma in kika shiru kika bari, shikenan. Ko mata ne, kai namiji kana zuwa gida, matanka ta ce, "To ni dai," sai ka ga wata matan tana zaune sai ta riƙe wani kara haka. Mai gida yana shigowa gida, ta ce, "To ni dai ba na ɗiban wake na mai gida, ba na ɗiban sukarin mai gida, ba na ɗiban mai." Shi mai gida zai angale, zai ce, "A to dama ya kawo mai rannan, mai ya ƙare da wuri," ko masararsa ko shinkafansa. Idan ta ga daman makirci ma ta iya makirci, in ta ga dama za ta iya ɗiban waken lokacin da mai gida ta daidaitu zai zo, sai ta ɗan barbaɗa wake ɗat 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 a hanya. Mata suna da makirci fa. Sai ta barbada wake, in ta barbada wake sai ta ce, "To ni dai, to mai gida, waken kan nan ka dinga dubawa." Ce, "A me faru da wake na? Me faru da wake na?" "To ni dai ba za ji mutuwar sarki a bakina ba, ka gane mai idonka. Kalli hanya, kalli hanyar ƙofar gidanka." Yana kallon hanya ya ce, "A a a a, wake na kuka zubar?" Ce, "To gane mini." Wato gulbo ta iya makirci kenan. Sai ka ta ce, sai ta ce, "To Allah ya sa ka gane ma idonka." Ka gama da kira sunan wannan ba, ko an zo ritsitsayar ba za a kama ta ba. Sai ta ce, "To ni daman ina so in gaya maka, amma tun da Allah yau ya sa ka gani, ka ƙara jira na biyu za ka gani." Shi kuma sai haka yana zuwa ya je shiga ɗakin wancan, ya ce yana zuwa ce, "Salamu alaikum," irin ko kuma yana shigowa ɗakin tana cewa, "Sanda zuwa." Ya ce, "An yi amsa ɗin." "A'a, me ya zafi?" Sai ya ce, "Abu kazan ki ne ya zafi." "A'a, har da zagi haka kuma an zage ki kewaye sai tattauna miki mari." Bala'i dama wannan abun da take so kenan.
A'a, ni dai ba komai. Sai ce sai zage ta, sai ta ce to ni ba ni ka zaga ba, amma duk wanda ya zage wani kan shi ya zaga, ni ne zaga na sake ki. Ana zuwa ana gaya ma wannan, an ce a aka ce a'a, wannan ma bai sha mata kai ba ma. Idan ta je ana wannan cacan bakin ana daru, sai ta zo ta ce a me haka, me haka, me haka da girman ka? A haba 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 haba, ai ba girman ka ba ne, me ya faru? Sai ta yi pretending kamar ta sani. A me haka, me haka, me yake faruwa ne? Ni ne haka za a dinga mini hakan nan? Ita kuma wancan bata san hawa ba, wannan ta shirya mata tukku. Sai ta ce kawai don na ce mishi daga yana dawo a fusashe, ban san wanda ya bata mishi rai ba, don na ce mishi ya dawo ne ya ce kaza kaza. Ce a to ke kuma ai ba haka, ai kai kuma ya za na ke bari bala'i, sai ta dinga huhure wutan da bala'i, sai kaga aure ya mutu. Ita tana nan. To in kin kashe auren wata kishiyarki, ke kin zauna, zaki tabbata a gidan duniya ne? Zaki tabbata ne? Namiji duk abin da Allah ya tsara masa matan da zai aura a duniya suna rubuce. Masu bala'i kawai su yi haƙuri, matan da Allah ya tsara ma miji zai aura, in kuka ga bai yi ba, to kawai ba a tsara mishi ba ne. Wallahi in an tsara mishi, ko ana ha maza ha mata, wallahi sai ya yi shi. Sai dai Imamul Qurtubi abin da ya ce, kar ka yadda ka ƙara aure sai in ka samu wato ƙarin tattalin arziki. Domin me yasa? Har in dai kana wato matan da kake zama da ita, kana sayo mata mudun suga ɗaya, kana sayo mata mudun madara ɗaya, to in ka san za ka ƙara aure, ka fara ragewa, ana kai musu rabi rabi, ya ce to ka tsaya hakan. Amma in ka san za ka ƙara aure, za ka iya kama wancan mudu ɗaya kamar wannan kuma da ka saba za a ci gaba, to ka ƙara auren, babu laifi. To amma wani da bala'i, wani ma sai dinga nemo wallan wai wani hadisi ne na aure ɗin nan da aka ce in talauci ya dawo mutum ya ƙara aure. Eh, yawa. To babu mu ci gaba da bayani, babu ko mu tsaya? Allah ya muku albarka. To arama yana so taba Qur'ani ne dan rera. Arama ta rera Qur'ani mu ji.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
To abin da ya faru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai waje ya rikice, sai shi munafikin Abdullahi bin Ubayy bin Salul shine shugaban munafikai na duniya, shine farko manzon Allah ya fara samu. Amma munafikai suna nan a majalisar manzon Allah a masallaci na Madinan nan, sai wannan ya zauna wancan angul, wannan ya zauna wancan angul, wannan har suna hira. Sai ka ji sai ya ce in suna munafircin, sai ya ce yau wa'azin nan da kai ake yi. In manzon Allah na wa'azi ba, sai ka ji ya ce yau wa'azin nan da kai ne ake yi, ko shakka babu wa'azin nan da kai ake yi. Sai ce Allah, ce Allah da kai ake yi, ina ganin ma. Sai shi wanda yake gaya masa wai da shi ake yi, sai ce dan leƙa mini, mutane suna kallo na ne, dan kalla. To kaga ana jin sai ce hal yara menene, hal yara suratul tauba, hal yarakum ahadun, akwai wanda yake kallo na ne a cikin tauba ne, ana wa minhum wa minhum a suratul tauba. Sai ce duba ni ka gani, akwai wanda yake kallo na ne? Sai ce a ba wanda yake kallon ka. Sarafal qulub, wato sai tashi, sai kaman zai fitsari, sai sullube, sai ya gudu munafikin. Haka suka dinga yi a fadan, a majalisar manzon Allah, sun shirya ma manzon Allah makirci iri iri.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Ci gaba mu je mu ji to.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
To me faru? Ci ga.
وأما الذين في قلوبهم مرض
To ga sunan, ga shi nan faifai. Allah ya ce
فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce amma wanda zuciyarsu akwai cuta na munafurci,
فزادتهم رجسا إلى رجسهم.
Allah ya ce daman zuciyan cike yake da ɓacacciyar, wato gurɓacacciyar zuciya, wato tana da zuciya ce wato na munafurci. Allah ce sai mu ƙara musu daga wato ƙazanta zuwa ƙazanta.
وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce irin waɗannan munafukai ba sa mutuwa, wato sai dai su mutu wato da munafurci.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين.
Allah ya ce baka san wato fitina ba ne Allah ya jarrabe su da munafurci ɗin nan, wato munafiki ba su a zauna lafiya.
ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Shi munafiki baya so a zauna lafiya, haka ko mata ne, haka ko maza ne, haka ana yin wannan, ba ku iya gani wannan sai in munafikai suna nan ko ina zaka ba ka iya hanawa. Kuma matsalar munafiki, abin da yasa Allah ya ce yake ba mu mutane wahala, yana yin sallah, yana yin sallah, yana azumi, aikin alkhairi munafiki zaka same shi yana yi. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar da zaka gane idan mutum shi munafiki ne, sallar isha'i zai dinga masa wahala. In sallar isha'i yana miki wahala, to kina da alamar munafunci. Idan kika ga sallar asubahi yana miki wahala, to alama ce ta munafurci, ki canja. Sa'annan alama na uku, idan zaki yi magana zaki yi ƙarya, kina da siffar munafurci. Idan zaki yi alƙawari ki saba, kina da siffar munafurci. In zaki yi magana ki yi ƙarya, kina da siffar munafurci. Ina fata an gane. In abu ya samu addinin musulunci, in kika yi farin ciki, to kina da siffar munafurci. In abu ya aka ɓata addinin musulunci kika ji daɗi, to kina da abun nan zuciyar munafurci. An kana so ka gane baka da zuciyar munafurci shine wato idan addinin musulunci yana ci gaba successfully, wato zaka ji kana farin ciki, kuma zaka ji baka damuwa da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani sahabi, wannan sahabin aljanna zai shiga. Sai sahabai suka ce to bari su ga su bibiye wannan sahabin, wai me yasa wannan sahabin manzon Allah ya ce dan aljanna ne? Sai sun je sun bibiye wani aiki yake yi. Aka je sahabai sai suna ta tambaye shi wani aiki ne kake yi? Suka ga da dare ba wani nafilfili yake yi ba, a'a, da rana ba wani azumi yake yi ba, a'a, suka ga ba waɗansu kyauta yake yi ba. Sai wani sahabi ya ce don Allah ina so ka gaya mini wani aiki kake yi. Manzon Allah ya ce ni aikin da nake yi guda ɗaya ne, ba na kwantawa da haushin kowa in dare zan kwanta. Yanzu haka zuciyar mu yake. In dai kina da zuciya ba kiya kwantawa da fushin kowa, ba kiya jin haushin kowa, to zuciyanki kin yi sa'a, kin samu zuciya mai kyau. Shi munafiki yau idan aka samu ci gaba wani abu wata yanzu idan munafurcin ta ya motsa a tamfa wannan, in kika ɗinka sabon atamfa, to wallahi ranar ba za ta iya bacci ba. Allah, atamfa wannan.
أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض.
Wata ma kai bari in gaya miki, wata yanzu saboda munafurcinta ita ba mijin ku ɗaya ba ba mijin ku ɗaya ba, yanzu haka in mijinki zai sayo miki waya, wallahi in ta ganki da waya ta wallahi hankalinta ba zai kwanta ba. Lulluɓe a randa ko a rijiya, yana faɗuwa ta ce ina wayan keke, ta ce ai wayan ya faɗi a rijiya, sai ta ce sannu, amma na ji miki bakin ciki. Ƙarya take da munafuka ne. Kai, mai hasada ba kyau, da mai hasada da munafiki ba su yi ba. Munafiki saboda zuciyanka yana kwance lami lafiya, kana farin ciki, a take zai dagula maka, sai ka ji abinci ba baka jin kwaɗayi, sai ka ji ranan gaba ɗaya duniya ya maka kunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kyau munafurci, ku daina ya ku mata. Na san babu a nan, kuma na san babu a Najeriya. Eh, to ni dai ban faɗa ba. To bari ku ji abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض.
Allah ya ce idan muka saukar da wata aya daga cikin Alkur'ani, munafikan sai nazara ba'dhum ila ba'd, su san yadda suke zama a majalisar manzon Allah, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan da sigina.
هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Sai su ce wani yana kallon mu yanzu, wani yana kallon mu yanzu.
صرف الله قلوبهم.
In suka ga ba a kallon su, sai su tashi, sai su fita a cikin wajen majalisar manzon Allah yana ba da ilimi. Allah ta sarrafa Allahu qulubuhum, zukatansu ya zobe, kamar yadda wato suka yi wannan aiki, zukatansu wato ya zobe.
بأنهم قوم لا يفقهون.
Su ne mutanen da ba sa fahimta, in ji Allah. Siffar munafikai kenan a cikin suratul Tauba. Allah ka sa ba mu daga ciki. Allah ka kare mu da munafurci. Allah ya kare mu daga munafurci. Wanda suke yi kuma Allah ya yaye musu. Wanda suke yi Allah ya yaye musu. Allah ya yaye musu. Idan masu shiriya ne, Allah ya shirye da su. Idan ba masu shiriya ba, Allah ya mana nesa da su. Lallai ko shakka babu, kar ku koyi halin munafurci. Munafurci ba kyau. Ko ta ina shi munafiki automatic ne, yana juyawa, shi kiɗa yake yi, ko ta ina ya san inda zai munafurci, sai dai kawai Allah ya kare ka. Allah ya kare mu. To Abu Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo ya samu Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit ɗin nan fa yana ma manzon Allah waƙa.
In kafirai suka masu bautan gunki suka zagi manzan Allah, shi ma yakan zo ya rama ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har kujera ake ajiye mishi a cikin masallaci. Amma sanda munafikin ne ya zo sun bula shi. Akwai ƴar uwan Zainab bintu Jasi, na manta sunanta, ita ma ya zo.
Tumbulata. Akwai mista manaja ne na Sayyidina Abubakar, ya zo ya tsumbula shi. Shi fa mista din yana amfani a ƙarƙashin, domin ai Sayyidina Abubakar shi aifi Nana Aisha, kuma Nana Aisha aka mata sharri, amma kuma ya zo ya shiga cikin sharrin din. Ina fata an gane. Ya ce kawai allambaran sai ya kawo mutum huɗu, ya tsumbula mutum huɗu ne, ya gaya musu, ya ce aini na ga Safwan, na gan shi da Nana Aisha suna zina turmi da taɓarya, na gaya muku ku zama shaida. Su ma sun suka ɗorar da magana, a'a haka ya faru. Kai, sai ƙasa ya yi kunci. Nana Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Nana Aisha saboda darajanta tana nan ne kamar sa'irul wato ta'am, kamar wani abinci ne sarir, abincin Larabawa akan sauran mata. Ya ce haka take da test, haka take da kwarjini. Manzon Allah yana ji da ita. Har wata rana mutanen Habasha, Ethiopia, sun zo suna wasa, wasan sallah. Kasan wasan sallah ba haramun ba ne, in dai muddin ba za a ƙetare dokoki ba, ba haram ba ne. In dai maza ne su yi wasa, wannan ba haramun ba ne. Mata su yi nasu daban, maza su yi nasu daban. Ina fata an gane. Kuma in za a yi, a kiyaye kayan da za a saka, kada a bayyana tsiraici. Ina fata an gane. To saboda haka mutanen Ethiopia sun zo suna wasa a masallacin Madina. Nana Aisha ta ce sai ta zo jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce sai ta sa haɓanta nan shine, sai ta saka a nan kafaɗan shi, sai ta saka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ki kalla, tana kallo. Ya ce ya ishe ki kallo? Sai ta ce eh, bai ishe ni ba. Ta ce kun san dalili matan duniya, an ba ku formula. Ta ce kun san dalili, tun lokacin na farko da aka ce ya ishe ni, wala ya ishe ni kallo, amma ina so in gaya ma matan duniya ne su koyi yadda ake ma miji soyayya. Sai na tsaya nake ta cewa bai ishe ni ba, bai ishe ni ba, bai ishe ni ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da suka yi tsere da Nana Aisha, sai ya daga mata kafa sai ta wuce shi. Da ta yi girma jikinta ya nauyi, suka yi tsere, manzon Allah ya wuce ta. Suna soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma munafikin nan sanda ya nemi hanya ya lallaba, ya lallaba, ya je ce wai ta yi zina. Ba abun takaici, mata idan kika ga namiji yana fushi da ke, to ki tambaye shi, ki je ki tambaye shi. In dai kika tambaye shi ba zina kika yi ba, ba ya ji kina neman maza ba, ba ya ji kina bin maza ba, to da sauƙi. Don in aka ji ki kina neman maza, kowa ya zai ganki baki da daraja. Saboda haka Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ce wallahi ya gansu turmi da taɓarya, ya gansu. Nana Aisha ta ce wato gidan ya mini kunci, gidan ya mini kunci. Ta ce saboda kunci har aman jini na yi. Ya ce na ta ce na fita, ina ana raka ni, na fita na ce bari in je gidan iyayena, in je in ɗan gaishe su ko zan ɗan ji sassanyi a rayuwana. Ta ce na je wajen babana Saidina Abubakar. Saidina Abubakar ya ce mini, ya ke Aisha, in kin yi wannan zinan nan, ina gama ki da Allah ki gaya mini domin mu san mafitan da za mu sani, amma wannan abun yana tayar mini da hankali, ki gaya min na Aisha. An ce na Aisha saboda wannan sharrin kawai sai ta sake aman jini ta faɗi, ta rasa amsa. Nana Aisha bayan da aka yi settling abun ta ce in na ce ban yi ba za a ce na wanke kaina ne, in na ce na yi na ko ban yi ba na ce na yi, na ƙara samun maƙiya sun samu abin da suke so. Ta ce sai na zama wato a tsaka-tsaka, sai na zama na kaina ya rikice. Duk inda ta je sai kallon ta ake yi. Kamar sharri mutane fa, mutane in suka yi sharri masu makici, ai munafiki idan ta miki, wallahi in munafika ta shirya miki gulma ko, na rantse da Allah kina shigowa cikin mutane, in ta ga dama tana wajen ma haka number one kawai. To haka munafikai siffofin su yake. To duk matan da kuka suke wannan, ku gudu, kar ku zauna da su, kar ku yi mu'amala da su, za su koya muku saboda babu kyau. Saboda su munafikai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, su Fir'auna duk kafirin duniya suna sama ne, su munafikai fi daskil asfala minan nari, suna ƙarƙashin wuta su aka.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Yanzu in dai munafiki ne, munafika ki san wani abu, in tana so ta yi munafurci, wallahi sai ki taso wajen tafsirin Qur'ani nan, ki sa abin da za ta yi in ta ga dama. Na rantse da Allah in munafika ne in ta ga dama sai ta ce, sai ta kira mai gidan, mai gida, sai ta ce kai wance ina kake ne?
Sai ce, a yaya kwana biyu, wace ce ne? To ni ne wance. Ka tambaye matanka tukuna ni me sunana, me nake a gwajenta. Kar ka gaya mata komai, ka tambaye ta kawai. In ta ga dama kuma sai ta ki, in ta ga dama sai ta zo wajen matan a ganta da matan. Can da ta tashi sai ta ce, ai a nan matanka muna zaune da ita tana ta buga ma maza waya, amma don Allah, don Allah sirri ne, amana, in ka yadda zan gaya maka magana. Sai ta mishi magiya, ba ta faɗa da wuri ba tukuna. Sai ta ce zan ina son kai ko na ga kana da hankali. Sai ce, eh, me ya faru? A to ake ma kina da hankali. Ta ce, a a hankalinka ya fi namu. To menene, ko akwai wani damuwa? Kai sai kai kana jin daɗi, kana ɗan gyaggyarawa, za a shaida munafurci. To amma ni ina so in gaya maka wani magana, amma ba na so abin da zai je dawo. Ni kasan ba na son ƙananan magana. I don't like anything, so ba na so. A'a, sai ta jaka, sai a jaki kenan, za a jaki da magana. Sai ya ce, a'a haba, ba komai yayi. To in kin yi alƙawari ba za ki gaya wa kowa ba, ko kuma ba za ka gaya wa kowa ba. Ce, a'a haba, wallahi na miki alƙawari ba zan gaya ba. A'a fa, ce eh wallahi. To ni kan wai matanka nan baka nuna mata soyayya ne? Ce ha, me kuma ya faru mata na bana nuna mata soyayya? To ni na gani ne akwai wani saurayin da sai ta dinga kiran shi suna soyayya da shi a waya, har tana ce mishi wai za ka yi tafiya. Sai ta canki wani rana wanda ka yi tafiyan daga sai ta ce, ai wani rana ka ce ka yi tafiyan nan ma ranan. Hey, a take an dama mishi lissafi ranan. Wayyo oh Allah na, wallahi in kin kawo pepper chicken da pepper meat da beef da cowtail, duk wani abun duniya da zaki kawo mishi, wallahi ba zai ci abu ba, zai ji daɗin cin abun ba, zai ci shi ne yana yaƙi ne. Haka kawai zaki ji shi ma zai rasa mene zai ji ya tsane ki a duniya, babu wanda ya tsana sai ke. Haka ake iya juyawa kuma mata kina zaune tsamin alam ɗinki a ce, a wance yaya ne? To ni wallahi ina son gaya miki wani magana kuma, amma na ga kaman kar ki zo kuma ki zo a ce na zo, a zo a ce na jawo masifa. Ni ka san ba na son maganganun mutane. Ce a ka san mata, a ga menene haka, a ga yamin mana, ba komai. To ni dai in kina so abun nan dai ba na so. Munafiki ya san hanyoyi na tricks da yawa. Ko ni yanzu idan aka shirya maka wallahi ba zan isa in tsallake ba. Munafiki sai Allah dai in ya kare ka kawai, babu wanda ya sai tsallake. Saboda ku yi addu'a Allah ya hana ku yin munafurci. Na san dai babu a Najeriya. A ni ba ni na faɗa bayi. Akwai a Najeriya? Babu munafikai a Najeriya, ni na sani wallahi babu. A duk na faɗa. To ku saurara yadda ake kai ma mace kuma munafikai mata wanda suke smuggling a mata. Har su ce, a to ni dai wallahi na ga abun nan, na ga mai gidan kiran nan yana gaisawa da abun nan, na gan su tare, nan na gan su ma ya ɗauke ta. To ni dai bari dai baki na alaikum. Haka shiru ta ki ƙarasa maganan. In dai shiru ta ki ƙarasa maganan, ta ƙarasa, sai ki jike kuma shaidan yana cewa ki tambaye ta sai kin ji meye ne. Ta ce don Allah ɗan gaya min mana. Ki ce a'a, ki bibiye shi dai a hankali ki gane. Ni yanzu in je a ce na kashe aure ba ni Allah ya kare ni. Haka nan ma wata je aka yi magana aka kai ta har police station har kotu. To ni ba za a ji irin wannan ba a bakina. Ta ce wallahi tallahi na rantse da Allah ni ba za ki ji komai a baki in Allah da ki gaya min. Sai ta ce to ba kowa.
وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Allah ya ce su munafikai ga yadda suke a cikin Alkur'ani, recommendation yabo da Allah ya musu. Ya ce su munafikai wa iya qulu, in suna magana, tasma'u, wallahi dole sai
تسمع لقولهم.
Ya ce tilas sai ka saurara musu.
كأنهم خشب مسندة.
Ya ce zuciyarsu ka ce katako ce wacce aka jingine ta.
يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو.
Allah ya ce munafikai saboda munafurcin da suke yi, ya sabuna kulla sayhatin alaihi, suna tsoro wani tsawa ne zai sauko a fallasa su, ko alqur'ani ko wani aya, ko kuma gulman da suka yi, yaushe gulman zai yi bulo a gane su, su munafikai ne.
هم العدو فاحذرهم.
Allah ya ce munafikai makiya ne, wato fa zarhum, ku nisance su.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ai munafikai Allah ya tsine musu, ta yaya za a karkatar da su in ji Allah. Ba sa canjawa su munafikai, sai dai su mutu da munafircin su, sai dai a yi addu'a Allah ya sassauta, Allah ya kare mu da munafurci.
آمين.
Allah ya kare ni daga munafurci. Allah ya kare ku daga munafurci. Allah ya kare Najeriya da munafurci. Na san babu a Najeriya. Babu, ko yadda da magana na. To idan ta ce shahur minki aka tafa, to wannan kuma duk mutumin da zaka bibiye shi zaka samu laifinsa. To daga nan in mai gida ya je kuskure ranan da ta shirya wannan, sai mai gida kuwa tsautsayi sai zai buga waya, sai ya dan koma gefe, shi bai san hawa ba fa, shi ba ma mace ba ne ko wani abu. Tsautsayi yana dan komawa gefe, ta ga yana wani waya yana dan nuku-nuku haka, sai ta ce okay, sai kaga ta yi haka, sai ga ta fara makyarkyata. Can ma daga dama yana zuwa sai sake ni, me na miki? A'a, sake ni kawai ba. Malamai suka ce ka kyalkyale da dariya ka ɗaga ƙafanka, munafiki yayi nasara a kanta. Ka mata dubin soyayya, dubin soyayya za ka mata, ba dubin na sosai ba, dubin soyayya. In ƙara muku formula na munafikai ko wuce? Ga masu kyamara sun ce wai lokaci.